ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Litinin 17 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba manta ba, a darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 157, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 158, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna safa wal marwata min sha'airillah. Kuma wannan shine darasinmu na bakwai a wannan shekara. Mai Allah ya ce na 17? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna safa, lallai haƙiƙa dutsen Safa, wal marwa, lallai haƙiƙa dutsen Marwa, waɗannan duwatsu ne guda biyu tagwaye wanda suke gefen ɗakin Ka'aba, wanda su ne duwatsun da Nana Hajara mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ta yi ta hawa tana sauka don ta hango wanda zai taimaka mata da ruwa a lokacin da ɗanta yake jin ƙishirwa. Da Annabi Ibrahim ya zo ya aje Nana Hajara da ɗanta Ismail, ya bar musu ɗan ruwa kaɗan, kuma ya bar musu abinci, sai ruwan ya ƙare. To da ruwan ya ƙare sai Ismail ya fara shure-shure saboda kishirwa kamar zai mutu. To shine mahaifiyarsa Nana Hajara a wannan lokaci, wanda shi yana inda Ka'aba take, sai ta tafi don neman ruwa. To da ta tafi shine sai ta tafi a guje, sai ta hau dutsen Safa, tana leƙe ko za ta hango wani ya kawo mata agaji ya taimaka mata da ruwa saboda kada ɗanta ya mutu da kishirwa. Da bata ga kowa akan dutsen Safa ba sai ta sauko ta tafi Marwa, nan ma bata ga kowa ba, ta sake dawowa ta tafi Safa, sai da ta yi sau bakwai. Wannan shine asalin sa'ayi. To waɗannan duwatsu guda biyu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce lallai min sha'airillah, suna daga cikin alamomin addinin Allah, ma'ana suna daga cikin abubuwan da ake kai kawo a tsakaninsu a lokacin aikin haji. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan? Dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, a baya Annabi Ibrahim ya yi roƙo ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda ibadar aikin hajjin mu za ta kasance, kuma Allah ya nuna masa. To dan a daɗa fito da abun fili dalla-dalla shine aka fara nuna abubuwa na aikin haji. Daga ciki akwai as-sa'yu bainas safa wal marwa, kai kawo tsakanin dutsen Safa da Marwa. To sannan me yasa aka fara da maganar Safa da Marwa? Saboda akwai wata matsala a ƙarƙashin wannan. Kafin bayyanar musulunci, mutanen Makka suna aikin haji amma irin na jahiliya. To a lokacin zaka ga ko ina da ina akwai gumaka a Makka, ita kanta Ka'abar cikinta gumaka ne, wajenta ma gumaka ne. To hatta dutsen Safa da Marwa, mutanen Makka sai da suka zo suka kafa manya-manyan gumaka a kansu. Gunki ɗaya akan dutsen Safa, gunki ɗaya akan dutsen Marwa. Gunkin da ke kan dutsen Safa ana ce da shi Isaf, gunkin da ke kan Marwa ana kiransa da suna Na'ila. Shine Abu Talib yake faɗa a cikin waƙa Salamiya, ya ce wa haisu yuniqul ash'aruna rikabahum lamafadasiyuli min asafin wa na'ila. Su mutanen jahiliya idan suka je yin ɗawafi ko sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, suna yin sa'ayin ne ga waɗannan gumakan.
Wanda ya hau Marwa to yana nufin ya je wajen gunkin Na'ila, wanda ya hau Safa yana nufin ya je wajen gunkin Asaf. To shine lokacin da addinin musulunci ya zo, sai musulmi suke ganin to ai bai kamata a rinka sa'ayi ba tunda akwai gumaka a wajen, kuma asalin mutanen jahiliya suna bauta musu. To shine Allah Maɗaukakin sarki zai gyara wannan fahimta cewa a'a, dan wasu suna shirka baya hana ka kai kuma ka bauta wa Allah a wajen da tauhidi, in dai Allah ya yi umarni da a yi wannan aiki na bauta. An gane ko? Domin ita kanta Ka'aba ɗin ai a farkon al'amari musulmi suna zuwa suna ɗawafi ga Allah, su kuma kafirai suna yin ɗawafi ga gumaka. Musulmi a talbiyarsu suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, suna korewa Allah shirka. Amma su kuma kafirai a nasu ɗawafin tasu talbiyar a ciki akwai shirka. Sai su ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Ma'ana su a cikin talbiyarsu akwai shirka, suna haɗa Allah da gumaka. Amma a talbiyar musulmi babu shirka, kaɗaita Allah ne da tauhidi. Shine Imamu Sha'abi ya ce kana Isafu, Isafu ya kasance alas Safa, akan dutsen Safa. Isafu ɗin kamar yadda na faɗa sunan gunki ne. Wa kanat Na'ilatu, shi kuma gunkin Na'ila ya kasance alal Marwa, akan dutsen Marwa. Wa kanu yastalimunahuma, dan haka idan sun je yin sa'ayi suna taɓa jikinsu. Fataharraju ba'da al-islami min at-tawafi bainahuma, shi yasa da musulunci ya zo sai suke ganin kamar bai dace ba a je a ci gaba da yin sa'ayi baina Safa wal Marwa a yayin aikin haji. Fa nazalat hadhihi al-aya, sakamakon haka ne sai wannan aya ta sauka, inna safa wal marwata min sha'airillah. Ku sani dutsen Safa da dutsen Marwa na daga cikin ibadojin aikin haji na Allah, ba su da alaka da shirka. Shirkar jingina musu aka yi, shirkar sabuwa ce, shigowa ta yi, amma ba 'yar asali ba ce ba. An gane ko? To da wannan ne malamai suke cewa abu in asalinsa tauhidi ne shirka ta shigo, abin da ake yi shine sai a cire shirkar a mai da shi asalinsa. Amma idan asali shirka ce to tauhidi baya zuwa wajen. Yanzu wajen da asali bautar gumaka ake yi, to idan musulunci ya zo yana hana aje wajen koda da sunan ziyara. Domin wani sahabi ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce na yi bakance lokacin jahiliya, ma'ana kafin musulunta, cewa zan je waje kaza, zan je waje kaza. Yanzu kuma gashi na musulunta, shin zan iya cika wannan bakancen? Sai annabi ya ce a wajen akwai wani gunki ne a tarihi da ake bauta masa? Ya ce a'a. A wajen akwai wani abu da ake yi na bukukuwan maguzanci kafin zuwan musulunci? Aka ce a'a. Sai annabi ya ce cika bakancenka. Ashe kenan da a ce a wajen akwai wani biki na kafirci ko wasu gumaka da da ake bautawa, to musulunci ba zai yadda aje ba, saboda zuwa irin waɗannan wajen tunowa da mutane baya yake yi, sai ya tuna musu da bautar gumaka. Abinda zaka ga har yanzu a Kano ana yi idan lokacin takuta ya zo, takuta shine lokutan maulidi ko? Mutane sukan je su hau Dala, su hau Goron Dutse, wanda asalin dutsen Dala da dutsen Goron Dutse a Kano gumaka ne a kai. Da haka inda a ce akwai shari'ar musulunci ba za a bari a rinka wannan ba, domin wannan zai mai da mutane baya, zai tuna musu abin da iyayensu da kakanninsu suke a da na bautar gumaka. In baka yi wasa ba wasu sai kaga sun sake yin wani gunkin, sun sake ajewa. To wannan shine. To sannan lafazin as-safa, wasu malamai suka ce farin dutse shi ake cewa safa, wasu malaman suka ce a'a, ba farin dutse ba, dutse mai tsiro shine as-safa. To haka nan lafazin almarwa, wasu suka ce farin bakin dutse ake nufi marwa, wasu suka ce a'a, dutse mai tsiro ake nufi marwa. To koma dai menene kalmar safa suna ne daga cikin sunan duwatsu ko sunan da ake gaya wa duwatsu a larabci, tare da kuma akwai wani keɓantaccen dutse da kuma ake kiransa da safa ɗin, amma asalin kalmar safa tana nufin kowane irin dutse. An gane ko? Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a ayar allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Kamathali safwanin 'alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Kaga safwanun da safa duk ma'anarsu ɗaya. Ma'ana mutumin da yake yin sadaka ko kyauta kuma ya bita da gori, to kamar mutum ne wanda ya zo ya yi shanya akan dutse sai iska ta zo ta share shi, ba abin da za ta bar masa.
To da kalmar Safwan ko kalmar Safa ana dai nufin mulmulallen dutse, ba dutse irin dala ko goron dutse ba, wannan tarin ƙasa ne. A'a, mulmulallen dutse irin wannan dutsen na Abuja, to shi ake kira da as-safa a larabci, haka nan ma almarwa. To sannan Allah ya ce min sha'airillah. Kalmar sha'air jam'i ne na sha'ira. In aka ce sha'ira bi ma'ana alama. To yana daga cikin alamomi na ibadoji da Allah ya shar'anta wa bayi a wajen aikin haji. Samuwar dutsen Safa da samuwar dutsen Marwa alama ce da take nuna maka yadda za ka yi sa'ayi, ka fara da Safa ka ƙare a Marwa. Shine Allah maɗaukin sarki ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair. To daka sha'air dai ana nufin alamat. Ubangiji ya ce faman hajjal baita, duk wanda ya je yin aikin haji, aw ita mara ko ya je umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi yayi dawafi tsakanin Safa da Marwa. To kalmar faman hajja, asalin lafazin hajji a larabci yana nufin nufata, alqasdu. To amma a shari'ar musulunci in aka ce hajji ana nufin ibada ta aikin hajji wacce take da ka'idoji da dokoki da sharuɗa da rukunai da wajibai da mustahabbai. Amma asalin ita kalmar hajja ɗin a larabci tana nufin nufi, kamar yadda ita kuma kalmar umara a larabci tana nufin ziyara. To amma idan a musulunci aka ce ya je umara, ana nufin ya je Maka don yin wata ibada ta musamman wacce shari'ar musulunci ta tanada. Amma inda a ce a ordinary larabci ne, Balarabe ya ce maka i'tamara, yana nufin ya tafi ziyara. To da haka Allah ya ce faman hajjal baita, wanda ya nufi ɗakin Ka'aba da niyyar aikin hajji ta shari'a, aw itamara, ko ya nufi ɗakin Ka'aba da niyyar umra, fala juna alaihi ma an yatawafa, fala juna alaihi an yatawafa bihima, babu laifi yayi dawafi tsakanin Safa da Marwa. To wannan malamai suka ce ya nuna sa'ayi ana kiransa da suna dawafi, amma shi dawafi ba a kiransa da suna sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa kana iya kiransa da suna dawafi tsakanin Safa da Marwa, domin gashi a nan Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima a madadin an yas'a bainahuma. To amma shi kuma dawafi wanda shine kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, shi ba a ce masa sa'ayi, shi sai dai a ce da shi dawafi. An gane ko? To a ƙarƙashin wannan ayar faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, asali a shari'ar musulunci in an ce babu laifi kai kaza, to ya nuna asalin yin ba wajibi ba ne. Haka ne? Ba wajibi ba ne, domin abin da ba tilas ba ne shine kake cewa in baka yi ba ba laifi, domin in tilas ne in ba a yi ba ya zama me da laifi. To wannan ayar ta sanya wa wasu daga cikin hatta tabi'ai ƴaƴan sahabbai rikici na kasa gane matsayin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a aikin haji. Shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Shin mutum yana iya yin aikin haji ko umara babu sa'ayi a ciki? Tunda Allah ya ce fala junaha alaihi an yadawafa bihi ma, babu laifi in yayi, kenan kamar in bai yi ba ba laifi. To wannan shi yasa Urwa dan Zubair, jikan Sayyidina Abubakar ne, dan na Asma bintu Abi Bakar, yayar na Aisha, wanda Asma'u ita ce babbar yar Sayyidina Abubakar, yarsa ta farko, ta girma Aisha da shekara 10, ba uwarsu ɗaya da Aisha ba. To amma Aisha ita take goya ƴaƴan Asma'u. Ƴaƴan Asma'u in sun girma gidan Aisha ake kawo su yaye. Babban ɗan Asma'u shine Abdullahi ibn Zubair, Aisha ce ta yaye shi, shine ake mata alkunya da Ummu Abdullahi. To akwai Urwa ɗan Zubairu ƙaninsa, shi ma a gidan Annabi ya tashi a wajen Nana Aisha. Yaso da dama Urwa yana yawan yi wa Aisha tambayoyi. Imam al-Auza'i ya ce mutum uku su suka fi kowa sanin hadisan Aisha, daga ciki akwai Urwa ɗan Zubairu. Ɗan ‘yar uwarta ne kuma shalelanta ne, a gidanta ya tashi, ba tambayar da yake jin nauyin ya mata. To shine wata rana Urwa ɗan Zubairu ya tambayi Aisha, ya ce da ita, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, kenan sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa aikin haji ko umara ba wajibi ba ne. Qalat, ya ce sai ta ce, qultu, nace da ita, ara'aiti qaulallahi ta'ala inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Yace qultu, sai nace, fa wallahi ma ala ahadin junahun alla yatawafa bihima. Urwa ya ce na rantse a gaban Aisha nace ni fa ina ganin Wallahi in mutum ya aikin haji ko umra bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, bai yi laifi ba. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce bi isa ma qulta, tur da wannan magana da ka faɗa, ma'ana ba daidai ba ne haka. Yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, innaha law kanat ala ma awwaltaha alaihi, inda ayar abin da kake nufi take nufi, fassarar da kai mata da daidai ne, to ba haka Allah zai ce ba. Kanar da sai dai ya ce fala junaha alaihi Allah ya dawwafa bihima, ba ai ya dawwafa bihima ba. To kaga Urwa dan Zubairu balarabe ne dan asali ciki da waje, uwa da uba, amma ya kasa fahimta wata aya ta Qur'ani sai da yake neman tambaya. To kaga wannan yake nuna maka Qur'ani har Larabawa ya gagara, ko dan balarabe, jikan balarabe, balaraban asalin dangi, yana buƙatar sai an masa sharhin wasu ayoyin a Qur'ani ba zai iya fahimtar su ba in dai kawai da tsantsagwaran yare ne. To ina kuma ga wanda yake baki dan baka, ya ce shi ba zai fahimci Qur'ani ba, shi yana da larabcin da zai iya gamsar da shi ya fahimci Qur'ani, baya buƙatar bayanin annabi, baya buƙatar wani sharhi na wani sahabi, babu wanda zai yi wannan, ƙarya yake kowaye shi. Ɗaya daga cikin sahabbai fa, Adi ibn Hatim, yake ba da labari, ya ce lokacin da aya ta sauka wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, Allah ya ce ku yi ta cin abincin ku, ku yi ta shan abin shan ku da daddare in kuna sahur har sai alfijir ya keto. To amma sai Allah ya wani zaurancen magana sai ya ce har bakin zare ya bayyana daga farin zare, wanda kalmar bakin zare da farin zare ta rikitar da yawa daga cikin sahabbai, kuma Larabawa ne. Adi ya ce da wannan ayar ta sauka sai na je kasuwa na sai igiyoyi guda biyu da baibayi, ɗaya fari ɗaya baki, kawai na zo na sa su a ƙarƙashin fulo na, na yi ta cin abinci da daddare. Sai na ci abinci, na ci abinci, sai in fito da igiyoyi na guda biyu in ga yaushe ne baƙar za ta mai da farar fara. Ya ce da haka har sai da gari ya waye rana ta fito ban daina cin abinci ba. Sai hankali na ya tashi, sai na ɗauki igiyoyi na na tafi wajen annabi, na ce aya ta ce mai ta cin abinci har sai farin zare ya rinjayi baƙin zare. To gashi na yi ta ci har rana ta yi, farin zaren bai rinjayi baƙin zaren ba. Sai annabi ya yi dariya ya ce ba haka ake nufi ba, ana nufin har sai alfijir ya kori duhun dare, hasken safiya ya kori duhun dare. To da zarar haka ta fara faruwa, ma'ana alfijir ya keto, to sai a dakatar da cin abinci. To da Allah ya fahimci sahabbai suna neman ƙarin bayani, larabcinsu ba zai ishe su su fahimci Qur'ani ba, wanda kuma damun ya san da hakan yayi haka ne dan su gane, sai ya cika ayar ya ce minal fajr. Asali ta sauka wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai ta tsaya a haka. To da haka da aka gwada su aka tabbatar sun fahimta, larabcinsu bai isa su fahimci Qur'ani ba sai an musu sharhi. To sai Allah madaukakin sarki ya cika bayanin, sannan kuma suka rinka komowa wajen annabi duk wani abu sai sun yi tambaya sai a yi musu bayani. To da haka dai Qur'ani ba zai taɓa fayyatuwa ba sai me? Sai da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To shine Aisha ta ce masa kai dan yar uwata, fahimtar ka ba daidai bace, kuskure ce. Inda abin da kake nufi ayat take nufi to da ba haka za ta ce ba. A madadin ta ce fala junaha alaihi ma, fala junaha alaihi an yatawafa bihi ma, da sai a ƙara lamun sai a ce fala junaha alaihi alla yatawafa bihi ma. To inda an ƙara lamun to sai a fahimci cewa sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa kenan ba wajibi ba ne a aikin haji, wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ba sai yayi ba, haka ma umara. To amma ayar har yanzu abin da take nunawa, ku daina jin damuwa dan za ku yi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, ko da a ce a da lokacin jahiliya akwai gumaka a wajen, ku yanzu ba gumakan kuke bautawa ba, Allah kuke bautawa. Da haka ba ku da damuwa, ba ku da matsala. Shine ma'anar fala junaha a nan, ba matsala, ba wai ba tilas ba ne ba. To shi yasa za mu ga a aikin hajjin Annabi da umararsa duk yayi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa fi sahihi Muslim min hadisi Jabir ad-Dawi, ya zo a cikin sahihi Muslim daga hadisin Jabir, hadisi mai tsawo na yadda Annabi ya koyar da aikin haji. Jabir ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma faraga min dawafihi bil baiti, bayan ya gama dawafinsa da Ka'aba, ma'ana ya gama dawafi, to shine ada ilar rukuni, sai ya dawo daidai inda dutsen Hajar al-Aswad yake, Fastalamahu, sai ya sumbance shi. Thumma kharaja min babi safa, sai ya fita daga wata ƙofa da ake kira da babu safa. Wa huwa yaqulu, yana mai cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. To haka ake so duk wanda ya je aikin haji ko umara, bayan ka gama dawafi, in zai yiwu ka iya zuwa ka taba dutsen Hajarul Aswad taba, in ba zai yiwu ba daga nan nuna shi kawai sai ka wuce.
Na'am.
Ko ba sai ka taba ba kai sai ka wuce, sai ka je babu safa, inda daga nan ne ake tafiya a je a hau dutsen safa. Kuma lokacin da zaka tafi wannan ayar zaka ke karantawa, inna safa wal marwata min sha'airillah. Thumma qala, sannan manzo Allah ya ce bayan ya hau dutsen safa din sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi a ambato, shine dutsen safa. Duk mutumin da zai yi sa'ayi tsakanin dutsen safa da marwa, to da safa ake farawa a ƙare kuma da marwa. To shine manzo Allah ya ce za mu fara da abin da Allah ya fara da shi a ambato, shine dutsen safa, da haka daga shi za mu fara sa'ayin mu. Wa fi riwayatin nasa'i, a wata ruwaya ta imamun nasa'i, ibda'u bima ba da Allahu bihi, manzo Allah ya ce ku ke farawa da abin da Allah ya fara da shi a wajen sa'ayi, shine dutsen safa. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Habiba bintu Abi Tajra qalat, tace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadufu baina Safa wal Marwa, na ga manzo Allah yana sa'ayi tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, wan nasu baina yadayhi, mutane sun sha gaban sa, wasu suna daman sa, wasu suna hagun sa, ma'ana annabi shi ma cikin tawagan mutane yana yin sa'ayi. Wa huwa wara'ahum, wasu suna gaba shi kuma yana baya, wa huwa yas'a, kuma yana sassarfa, hatta ara rukubataihi, tace har ina ganin cin gwiwoyin annabi, min shiddati sa'ai, saboda tsananin sassarfa, ma'ana har hiramunsa yana budewa ana ganin gwiwoyinsa.
Na'am.
Yaduru bihi izaruhu, gyautansa yana budewa yana rufewa da shi. Wa huwa yaqulu, yana cewa da mutane is'au, ku yi sa'ayi, fa inna Allaha kataba alaikumus sa'aya, domin Allah ya wajabta muku yin sa'ayi. To kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa rukuni ne daga cikin rukunin aikin haji. Wasu malamai suka ce wajibi ne, in an bar shi sai an yi yanka.
Na'am.
Ibn Kasir ya ce wastudilla bi hadha alhadith ala anna sa'aya bayna Safa wal marwati rukunun fil hajji. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisi kan cewa sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa rukuni ne a aikin haji. Wakila a wani kaulin an ce innahu wajibun laysa bi rukun, wajibi ne ba rukuni ba. Fa in tarakahu amdan aw sahawan jabarahu bidamin, idan mutum ya bar shi da gangan ko bisa ga mantuwa to sai yayi yanka. Wakila mustahabbun, a wani kaulin an ce mustahabbi ne. Ibnu Kasir ya ce wasahihu, amma zance mafi inganci annahu rukunun, rukuni ne aw wajibun ko wajibi, ma'ana abin da dole in ka bar shi sai kayi yanka.
Na'am.
To da haka dai Ubangiji ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Ubangiji ya ce wa man tatawwa'a khairan, duk wanda yayi ƙari na wani alheri, fa inna Allaha shakirun alim, to ya sani Allah mai godiya ne kuma masani ne.
Na'am.
Abinda ake nufi da wanda yayi ƙarin alheri, ma'ana yayi sa'ayi na tadawu'i, ko yayi dawafi na tadawu'i, ko yayi umara ta tadawu'i, ko yayi aikin haji na tadawu'i. To idan aka ce abu na tadawu'i, ma'ana ba na wajibi ba, ka gama na wajibi.
Na'am.
Yanzu akwai mutumin da ya je aikin haji na wajibi amma yanzu yana ta zuwa, to aikin hajin da kai na farko na wajibi shine wanda Allah ya wajabta ba. Yanzu duk wanda zaka je nafila ne. Akwai mutumin da ya taɓa yin umara a rayuwarsa, to umarar da kai ta farko ita ce wajibi, duk wacce zaka yi a nan gaba ta nafila ce. Akwai mutumin da ya je aikin haji ko umara, ya gama aikin hajin ko ya gama umarar, amma yakan zo Ka'aba ya yi ɗawafi, to wannan ɗawafin na nafila ne.
Na'am.
Ana ɗawafi na nafila, ana sa'ayi na nafila, ana aikin haji na nafila, ana umara ta nafila. Shine Allah ya ce faman tadawwa man tadawwa khairan, duk wanda yayi ƙarin ibada dan neman lada bayan yayi ta farilla, to fa inna Allah shakirun alim, Allah mai godiya ne kuma ya san abin da ka aikata. Ma'ana ba zai tauye maka komai na ladanka ba. Kamar a wajen azumi ne, a nan gaba can Allah zai faɗa da ya magana akan wajabcin azumi, sai ya ce faman tadawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shi ma azumi ana tadawwi, na Ramadana shine farilla, duk wani wanda ba na Ramadana ba nafila ne, tadawwi ne.
Na'am.
Da haka ana tadawu'in sallah, ana tadawu'in azumi, ana tadawu'in aikin haji ko umra. Wa man tadawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai Allah ya ce
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب التواب الرحيم.
Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai da shari'a. Wasu malaman suka ce da Yahudawa ake, sun ɓoye abubuwa da yawa na littafinsu na Attaura, kama daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama daga hukunce-hukuncen da Attaura ta gaya musu cewa annabin ƙarshen zamani zai zo da su, irin canja alƙibla wanda muka yi bayani a darussa biyu da suka shuɗe a baya, da abubuwa dai mabambanta da yawa. To Allah maɗaukin sarki yana ƙwanƙwasar hankal zukatansu ne, yana daɗa fallasa su da tona asirinsu da kuma faɗar mugun aikin da suka yi da kuma mugun sakamakon da yake jiransu. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, lalle wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya kuma alhalin sun santa. To innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, lalle waɗannan wanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun riga mun yi bayanin sa ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. To idan mun ɗauka Yahudawa ake nufi, alkitabu a nan zai zama attaura, kamar yadda na gaya mana wannan ka'idar a baya. Duk inda ake magana akan Yahudawa sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin su Yahudawa wanda shine attaura. Duk inda ake magana akan Nasara sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin Nasara wanda shine Linjila. Duk inda ake magana akan musulmi sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin wanda shine Alqur'ani. Duk wani annabi da ake magana akan sa in aka ce alkitab, to ana nufin littafinsa ko littafin da aka aiko shi da shi zuwa ga al'ummarsa. Domin dukkanin littattafan ana iya kiransu da suna alkitab. Attaura kitabu ce, Linjila kitabu ne, Qur'ani kitabu ne. Duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa ka iya kiransa da suna alkitab. An gane ko? To waɗansu malaman sun ce wannan ayar ba kaɗai da Yahudawa take ba, ko da su ɗin za su shiga, to amma duk wani wanda yake ɓoye gaskiya bayan ya santa, yake ɓoye bayanai na adalci bayan ya san su, yake rufa-rufa musamman akan sha'anin addini, to zai shiga ƙarƙashin wannan ayar. Da haka mu kiyaye, mu yi hattara. Wajibi ne duk abin da ka sani na addini in an tambaye ka kayi bayanin sa yadda yake. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ubangiji ya ce na yi alkawari da duk wanda na bashi ilimi yayi bayani ga mutane kar ya ɓoye. Amma duk wanda ya ɓoye to abin da zai same shi kuma ba abu ne mai kyau ba. Da haka Yahudawa an yi alkawari da su duk abin da ke cikin Attaura ku gaya wa mutane kar ku ɓoye musu. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim wa sharaw bihi thamanan qalila, sai suka yi jifa da wannan dokar bayan su, ma'ana suka ki aiki da ita. Wa sharaw bihi thamanan qalila, suka koma cinikin littafin Allah da kuɗi kankani. Duk abin da suka san ya dace da son zuciyarsu ba zai taɓa musu wata maslahar su ba, wannan ba su da matsala sai su faɗa wa mutane. Amma duk abin da sun san in sun yi bayani zai ci karo da wata buƙatar su ta yau da kullum, to ko su canja ko su ki faɗa. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake faɗar mummunan narko ga masu irin wannan. Da haka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Sawa'an ba Yahude ne kai ka ɓoye gaskiya, ba Nasari ne kai ka ɓoye gaskiya, musulmi ne kai ka ɓoye gaskiyar da take a cikin Qur'ani ko cikin hadisan manzo Allah, wannan ayat tana magana da kai. Ubangiji ya ce ula'ika irin waɗannan yal'anuhumullahu, su ne Allah yake tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, kuma dukkan halitta mai tsinewa tana tsine musu. Halitta mai tsinewa za mu ji su wane ne a nan gaba. An gane ko? Sai Ubangiji ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka tuba, wa aslahu suka gyara abin da suka ɓata, wa bayyanu kuma suka zo suka yi bayanin abin da suka ɓoye a da, fa ula'ika to irin waɗannan atubu alaihim, Ubangiji ya ce su nake karɓar tubarsu, wa ana tawwabur rahim, kuma lalle ni ne mai karɓan tuba kuma ni ne mai rahama. Ibn Kasir ya ce hadha wa'idun shadid, wannan narko ne mai tsanani liman katama ma ja'at bihi rusulu, ga duk wanda yake ɓoye abin da manzanni suka zo da shi minad dilalat, na daga dalilai albayyana mabayyana, alal maqasidis sahiha, bisa ga kyakkyawan manufa, wal huda da kuma shari'a annafi'u wacce take mai amfani lil qulubi ga zukata, min ba'di ma bayyanahu Allah ta'ala li allati anzalaha ala rusulihi, daga littattafansa wanda ya saukar ga manzanninsa. To da ka ya ƴan uwa mi hattara, ba ƙaramin nauyi ba ne akan duk wanda ya sani idan ya ɓoye sani. Shi yasa manzo Allah a hadisi ya ce Man su'ila an shay'in alimahu fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda aka yi masa tambaya akan abu ya sani sai ya ɓoye, to a ranar lahira za a yi masa linzami na wuta da wannan ilimin a jashi a kai shi wuta. To kaga kenan ayar a zahiri tana nuna lallai ne duk abin da ka sani in an tambaye ka ka faɗa, babu wani ƙaidi. Wannan shine zahirin aya. To amma malamai suka ce maslaha tana iya sa wani lokaci wata maganar a batta ba za a yi ta ba. Wata maslaha tana sa wani lokaci wani ilimin a ɓoye shi ba za a faɗe shi ba. Saboda me? Suka ce saboda dalilai ɗayan biyu. Akwai ilimin da ba wajibi ba ne mutane su san shi, da haka in baka gaya musu ba ba dole ba ne ba. Ayat tana magana ne akan ilimin wajibi wanda dole ne mutane su sani, to wannan ba a ɓoye musu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wasu sahabbai ya gaya musu wasu ilimin maka ya ce kar ku faɗa, amma ilimin ba ilimi ne wanda al'umma take bukatarsa ba. Misali Huzaifa ibn al-Yaman, manzo Allah ya ware shi ya gaya masa sunayen waɗansu mutane ya ce kaga da wane da wane da wane da kake ganin mu tare da su munafukai ne kuma ƴan wuta ne. Irin yadda annabi ya nuna ƴan aljanna kuma ya faɗi ƴan wuta, amma ƴan wutan sai ya ce kar a faɗa, kar a faɗa, domin shi wannan maslaha ba ta bukatuwa zuwa ga a faɗa. Yanzu wani idan ka zo ka ce ɗan wuta ne wani, annabi ne ya gaya ma, in baka yi wasa ba kuka rinka faɗa da shi da iyalansa, sai wanda ƙarfinsa ya ƙare, sai wani ya kar wani. To kaga wannan ba maslaha a ciki. Shi ɗan aljanna ana gaya masa dan ya farin ciki, dan kuma ai koyi da aikinsa, amma ɗan wuta gudun kar ai fitina ba sai an gaya masa ba. Kuma malamai suka ce hikimar kar a gaya masa domin inna rabbaka fa'alul lima yurid, Allah mai yin abin da ya ga dama ne. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu, Allah yakan goge wani abu ya canja da wani abu. Idan Allah ya ga dama gobe sai ya shirye shi kuma sai ya canja shi sai ya zama dan aljanna. To idan da an ce dan wuta ne kuma kaga ai an yi barna kenan. To Huzaifa da ya san waɗannan labaran kuma annabi ya ce masa kai ya faɗa, Huzaifa bai gaya wa kowa ba, amma shi yana ganin su. To amma ana ganewa cewa wane yana cikin waɗannan, idan ya mutu Huzaifa baya zuwa gawa jana'iza. Umar ɗan Khattab ya taɓa ritsa Huzaifa ya ce annabi ya keɓance ka ya gaya maka sunan ‘yan wuta, dan Allah ka gaya min da ni a ciki. Huzaifa ya ce annabi ya ce mun ka in faɗa, ya ce dan Allah na gama ka da Allah ba zan gaya wa kowa ba, iya ni kawai nake so in ji da nawa sunan a ciki. Ya ce babu kai, amma kar ka sake tambaya ta wani dan ba zan sake faɗa ba. To daga nan ne Umar sai ya ce hankali na ya kwanta. To Umar sai yake lura duk lokacin da aka ce an yi mutuwa, Umar baya saurin zuwa jana'iza, sai ya tambaya Huzaifa ya je? In an ce eh ya zo sai ya zo, domin ya san mutumin baya ciki. Dan su waɗanda suka kai wannan gejin har Allah ya gaya wa annabi cewa ‘yan wuta ne, to Allah ya ce wa annabi kar ya rinƙa musu sallah in sun mutu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. To da haka manzo Allah da kansa ya daina musu sallah irin waɗannan. In an mutu, in kaga annabi ya ki zuwa jana'iza, to irin waɗannan mutanen ne suka mutu. To da haka kaga wannan sunayen na munafukai wanda aka ce ‘yan wuta ne, Huzaifa ya ɓoye. Ashe kenan akwai ilimin da ake iya ɓoyewa. To amma in ka lura kamar yadda malamai suka faɗa, ai ba ilimi ba ne wanda ya ɗamfaru da kai dole sai ka san shi. Ba ilimi ba ne wanda za a yi maka tambaya ko hisabi a kansa. Ba wani wanda zai mutu a lahira Allah ya tambaye shi a kabarinsa, munafukai nawa ka sani a garinku, ‘yan wuta nawa ka sani a garinku, ba za a yi maka wannan tambayar ba. To wannan kenan. Abu Huraira yana faɗa ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wi'a'aini, na kiyaye jakunkuna guda biyu daga annabi na ilimi. Ya ce fa amma ahaduhuma, ɗaya daga ciki, faqad basastuhu, na watsa kowa ya ji. Hadisan tsarki, hadisan sallah, hadisan alwala, duk Abu Huraira wanda ya sani ya faɗa. Ya ce wa ammal akharu, amma ɗaya jakar, falau basastuhu laquti'a hadha al-bal'um, da zan faɗa sai an yanke wannan wuyan nawa. To shi ma malamai suka ce irin wancan labarin ne na munafukai, wani dan wuta ne, wani dan wuta ne, shi ma annabi ya gaya masa, amma ya ce kar ka faɗa wa kowa, kar ka faɗa wa kowa. To amma sufaye masu ilimin haƙiƙa ko zindiƙai masu cewa kowa ya zama Allah, sai su ce wai ai irin wannan ilimin ne annabi ya gaya wa sahabbai, shi yasa wai ba su faɗa ba. Da haka su ma shi yasa shehunnansu suna da wani ilimi na sirri sai a ɗaki suke faɗa. To amma inda irin nakun ne, ai da a yau an samu wani daga cikin sahabbai ya taɓa da'awar shi ma Allah ne, irin yadda ku ake samu a cikin ku kuna wasu su ce Allah su alloli ne. To kaga ya nuna ƙarya ne, ba irin wannan ba ne ba. So da haka sai mu hattara.
Duk ilimin da zai zama fitina a cikin al'umma kuma bai zama wajibi ta sani ba, to ba dole sai an karantar da ita ba, sai a ja baki a yi shiru. Kuma malamai suka ce dalili na biyu da yake iya sa a ɓoye ilimi, ba ɓoyewa ta duka ba, ɓoyewa ta ɗan wani lokaci, shine idan ƙwaƙwalwar mutum ba ta kai ya ɗauka ba, kar a gaya masa, a jira sai ya kai. Domin ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗalibai na ƙasa, akwai matsakaita, akwai manyan ɗalibai. Yanzu kamar kai ne ka shiga ajin 'yan play group ka ce za ka karantar da su ilimin 'yan sakandare, ba kai daidai ba, ka saba ka'idar ilimi, ba za su taɓa fahimtar ka ba. In baka wasa ba sai su ce hauka kake yi, ko kai kuma ka ce sun haukace. Dole sai an ɗaya an samu ɗaya ya zargi ɗaya, kuma ba ɗaya a'a kayi abu ne wanda bai dace ba a inda bai dace ba. Daka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce haddisun nasa ala qadari uqulihim, ku rinka karantar da mutane gwargwadon fahimtar su. Aturiduna ayyukazzaba Allahu wa rasuluhu, sai kuke a ƙaryata Allah da manzo? To da haka mu koyi matakai na ilimi da yadda ake bi wajen karantar da mutane ilimi. Akwai abubuwan da Allah bai gaya wa sahabbai ba a Madina, a Makka, sai da aka zo Madina, saboda a Makka ba za su ɗauka ba, ƙwaƙwalwarsu ba ta kai su fahimta ba. Tarbiyyar ɗan adam haka Allah ya yi shi, yana farawa ne a hankali a hankali har ya kammala. Idan yau ka zo ka ce yaro jariri za ka ja shi a guje ku tafi, ba zai tafi ba. Amma wata rana in kai haƙuri sai ka gan shi ya ruga a guje ya ɗauki wani ma. To haka rayuwa take, haka ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam take. Abin da yau bai iya ba gobe sai ya iya, abin da gobe bai iya ba jibi sai kaga ya iya. To wannan shine abin da ake nufi, ba wai ana nufin ilimin haƙiƙa ba kamar yadda wa'ancan zindiƙan sufaye suke faɗa, wanda hasha wa kalla ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah ko annabin Allah ya zo da abin da ya shafi shirka. Wannan ba haka ba ne ba. Da haka dai Allah maɗaukin sarki a nan yana nuna mana cewa lallai mu bayyanar da ilimi, mu karantar da al'umma su fahimta, mu wayan musu da kai don su san Allah, don su san addininsu. Wannan amana ce da Allah ya ɗora wa dukkanin wanda ya sanar da shi ilimi. Latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, ku yi wa mutane bayani kar ku ɓoye musu. To kaga kenan abin da zaka ji ana cewa shehunnan ɗariƙa suna cewa a ɓoye, a ɓoye kar a faɗa, sun yi wasiya da ɓoye sirri, ɓoye sirri kar a faɗa. To abin magana, abin tambaya shine, shin wannan abin da ake cewa a ɓoye ɗin ba ilimi ba ne na wajibi? In ilimi ne na wajibi, to ya faɗin Allah innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Abu Huraira lokacin da yake karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya fara fuskantar tsangwama, ake cewa kai komai ka buɗe baki sai ka ce annabi ya ce, komai annabi ya ce. Ya ce wallahi ba dan ayoyi guda biyu ba a Ƙur'ani ba za ku taɓa jin bakina ba. Sai karanto wannan ayar, ita ce ta farko, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Sai karanto ta cikin Ali Imrana, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. To daga nan sai aka ƙyale shi, aka san lalle yana da gaskiya, yana da hujja. To shine Ubangiji ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. To sai malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayar za mu fahimci tuba tana da sharadi. Domin a nan da Allah zai faɗi tuba sai da ya sanya mata sharadi, sai ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba. Da kawai ka ce na tuba ya isar in kayi laifi, to da Allah sai ya tsaya a haka. Amma sai ya ƙara sharuɗa, sai ya ce wa aslahu, kuma ya ce wa bayyanu. To sannan ya ce fa ula'ika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Laifi ya danganta, idan yadda laifi ya kasance haka tubarsa take kasancewa. Akwai laifin da za ka yi daga kai sai Allah ba wanda ya sani, to sharaɗin tuba a wannan laifin ba sai ka fito ka nuna ba, sai ka tuba tsakaninka da Allah. Akwai laifin da ka yi shi a gaban mutane kowa ya san ka da laifin, to sharaɗin tuban wannan laifin shi ma sai an yi shi a bayyane. Akwai laifin da da ka yi shi sai da kai wata ɓarna, to in za ka tuba kan ka tuba tuban ta karɓu sai ka gyara ɓarnar. Shine ma'anar illal ladhina tabu wa aslahu, sai ka tuba kuma ka gyara. Misali da ka ce baka yadda da hadisai ba, to yanzu tubanka sai ka dawo ka ce na yadda Allah na tuba, sannan tubanka ya karɓu. Amma da za ka ce na tuba, ai baka ce ka yadda ba. To sannan akwai waɗanda suka mummurɗa hadisan annabi suke musu fassarar son zuciya.
Daga baya zai iya yiwa mutum ya tuba. Sharaɗin tuban sai ka dawo ka ƙaryata kanka a wannan fassarorin. Fassara kaza da na yi ba daidai bace, fassara kaza da na yi ba daidai bace. Ko ma ayar Qur'ani, akwai laifin da ɗan adam kai wa ba Allah ba kaɗai. Kila kai masa sharri, kila kai masa ƙage, kila kai masa ƙazafi, ka ɓata masa suna. To shi ma tuban bayan ka ce Allah na tuba, sai kuma ka zo ka ce wane ka yi haƙuri ka yafe ni. Kuma in ka faɗa mutane sun ji, sai ka zo ka ce wannan maganar da na faɗa game da wane ƙarya nake masa. To sannan ne tubanka ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. To amma da yawan mutane ba sa fahimtar wannan, musamman a yanzu muna zamanin siyasa. Sai mutum ya shiga gidan rediyo ya zazzage ka, ya maka ƙage, ya maka ƙazafi, ko ya shiga social media, wai kuma sai ya zo gida wai ya baka haƙuri. Irin abin da Bahaushe yake cewa ka kwance min zani a kasuwa kuma ka zo gida ka ɗaura min. To sau da dama wani lokaci mutane sai su cije su ce ba haka ba, sai a rinka ganin sun yi laifi. Ba su yi laifi ba, daidai ne, daidai ne. Haka sharaɗin tuba yake. Ba yadda za a yi ka zagi mutum a cikin mutane kuma ka zo gida ka ba shi haƙuri kuma ka ce ka tuba. A'a, ka'idar sai ka koma inda ka zage shi, a nan za ka ba shi haƙuri. Iya mutanen da suka ji kuma su ji cewa ka ƙaryata kanka da kanka. To amma da yawa su ba sa so su ƙaryata kansu da kansu, su suna ganin suna da mutunci. In suka fito suka ƙaryata kansu mutane za su ɗauke su maƙaryata. To amma sun shiga mutuncin wani kuma sun masa sharri, su kuma shi kuma wannan bayi da mutunci, bayi da haƙƙi. To shi yasa zaka ga ba wai a musulunci ba, ina kyauta zaton ko a dokar bature haka ne. Idan kai irin wannan ka ɓata wa mutum suna, sai an ce ka je gidan rediyo ka sanar, ka je jarida ka rubuta, ka yi kaza, ka yi kaza, sai an sa maka condition, sannan sai ka dawo sai kotu ta warware kes ɗin, shikenan sai a yadda ka tuba. To wannan ka'ida ce a musulunci haka take, illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ubangiji ya ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, wa matu kuma suka mutu, wahum kuffarun suna kafirai, ula'ika irin waɗannan, alaihim la'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in da mutane baki ɗaya. To a can Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullahu, sai ya ce wa yal'anuhumul la'inu. Wa'incan su ne wanda Allah yake tsine musu, masu tsinewa ma suke tsine musu. To su waye masu tsinewar? Shine Allah a nan ya fayyace su ne almala'ikatu wan nasi ajma'in, mala'iku da mutane baki ɗaya. Ma'ana duk wanda Allah ya tsine masa to mala'iku ma duka suna tsine masa, domin su mala'iku masu yi ne da yin Allah. In Allah yana so suna so, in baya so ba sa so. Shi yasa manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa sai ya sa mala'iku su so shi, in yana kin bawa sai ya sa mala'iku su ki shi. To haka in Allah ya tsine wa bawa, mala'iku ma duk tsine masa suke yi, wanda mala'ikun nan Allah ne kaɗai ya san adadin su, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To haka nan mutane. To a nan wasu malamai suka ce mutane da aka ce suna tsinewa ana nufin muminai daga cikinsu. Su ma muminai suna so ne da san Allah, suna ƙi da ƙin Allah. Duk wanda Allah yake ƙi, mumini ma yana ƙinsa. Duk wanda Allah yake so, mumini ma yana son sa. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji ya ce ba zai taɓa yiwa ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira, imani na gaskiya, kuma a ce suna son wanda Allah baya son sa ba, baya yiwa. In dai kai muminin gaske ne, to duk wanda Allah yake ki sai ka ji kana kin sa. In dai kai muminin gaske ne, duk wanda Allah yake so sai ka ji kana son sa. Wannan ɗabi'a ce. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya yi tambarin imani a zukatan muminan ƙwarai, da haka duk abin da yake so suna so, duk wanda baya so ba sa so. To da haka wasu malamai suka ce kalmar annasu a nan ana nufin almu'minin, muminai kadai. Ubangiji ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wuta da wannan tsinuwar. La yukhaffafu anhumul azab, da dai ba a sauƙaƙa musu azaba, wala hum yunzarun, kuma ba a jiran su. Ma'ana azabar za ta rinka ci babu ƙaƙƙautawa babu tsayawa. Qala Abul Aliya war Rabi' ibn Anas wa Qatada. Abul Aliya da Rabi'u dan Anas da Qatada suka ce Wa yal'anuhumul la'inun, ya'ani tal'anuhumul mala'ikatu wal mu'minun. Da aka ce masu tsinewa suna tsine musu, ana nufin mala'iku da kuma muminai. Sai ce wa qad ja'a fil hadisi, ya zo a hadisi, annal alima, malami, yastaghfiru lahu kullu shay, komai yana roƙa masa gafara Allah. Ma'ana mai karantar da mutane alkhairi, to da halittun Allah su ne masa addu'a ta alkhairi. Manzala ya ce hatta alhitanu fil bahri, hakkifi a cikin kogi su ne wa malamai addu'ar alkhairi. Wa ja'a fi hadhihi al-aya, Ibn Kasir ya ce kuma ya zo a cikin wannan aya anna katimal ilmi, shi kuma mai ɓoye ilimi, yal'anuhu Allah wal mala'ikatu wan nasu ajma'una, Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya suna tsine masa. Walla'inuna aidan, kalmar la'inuna har ila yau Ibn Kasir ya ce wa hum kullu fasihin wa a'jami, duk wani mai magana da wanda baya magana cikin halittu, malamai sun ce suna shiga ma ƙarƙashin alla'inuna. Yace imma bilisanil maqali, in mai magana ne da harshen magana, au bil hali, ko kuma da yanayi in wanda baya magana ne. Anna law kana lahu aqalun, abin nufi in dai yana da hankali, wa yawmal qiyama, to sannan kuma wannan abin zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar tashin alkiyama. To sannan Ibnu Kasir ya ce fa ulaika yatubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Yace wa fi hadha dilalatun ala anna ad-da'iyata ila kufrin aw bid'a idza taba ila Allah taba Allahu alaihi. Wannan aya tana nuna duk wanda yake kira zuwa ga kafirci ko yake kira zuwa ga bid'a, in ya tuba Allah yana karɓar tubarsa, amma da sharadi illal ladina tabu wa aslahu wa bayyana. Shi yasa za ku ga akwai da yawa fasto fasto na kiristoci wanda suka tuba sai suka dawo suka zama masu wa'azi kuma na musulunci, saboda cika wannan ka'idar. Wani faston an je ƙauye kaza da shi an kiristantar da mutane, an je ƙauye kaza da shi an mayar da mutane kiristoci daga musulunci. To idan ya tuba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba sai ya koma waɗannan ƙauyukan ya yi wa'azi, ya tona asiri, ya yi fallasa don ya wanke kansa. Wannan yana faruwa. Ni na san da yawa fastoci a Najeriya nan, fasto fasto wanda suka yi irin wannan aikin na missionaries, mai da musulmi kirista, suka shiga ƙauyuka suka ɓatar da mutane, wanda yanzu sun tuba kuma sun koma suna shiga wannan ƙauyukan suna sake wa'azi don su dawo da mutane. To wannan shine cika sharaɗin tubarsu. To haka nan na san 'yan Boko Haram da yawa da suka tuba suka dawo suna bi unguwa unguwa, gari gari, suna wa'azi suna ƙaryata kansu cewa abin da muka gaya muku a jiya ɗin nan na cewa kaza da kaza kaza shine daidai, to ta bayyana ba daidai ba ne kaza kaza, wanda hakan ya sa 'yan Boko Haram ɗin asalin sun dawo suna kashe irin waɗannan. Akwai da yawa daga cikin malamai 'yan Boko Haram wanda aka kashe a Maiduguri, laifinsu shine wannan. Su kuma alkawarin da suka yi, tunda da su aka yada aƙidar taɓarna a farko, to kuma yanzu sai sun do sun tona mata asiri bisa ga ka'idar illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. To da dai duk mutumin da ya yaɗa barna daga baya sai barnar ta bayyana gare shi barna ce ya tuba, to ba zai tsaya kawai ya ta istighfari a ɗaki ba. Aiki ya same ka sai ka sake biyowa da baya, kana haɗawa da istighfari kuma kana haɗawa da tonawa kanka da kanka asiri da kuma yi wa mutane bayanin abin da ta kai musu rufa-rufa ko ka ɓoye musu. An gane ko? To sannan a cikin wannan aya malamai sun tattauna akan mas'alar tsinewa kafiri. A ƙarshe Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah. Lalle waɗanda suka kafirta kuma suka mutu suna kafirai, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. To a zahirin aya ya nuna kafiri ba a tsine masa sai in ya mutu akan me? Kafirci. In bai mutu ba ba a tsine masa. In bai mutu ba sai dai a yi ta masa wa'azi, a yi mata addu'a shari'a. Amma in ya tabbata ya mutu, kafiri ne ya mutu, to kana da damar ka tsine masa, domin Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, wanda suka kafirta suka mutu suna kafirai, to ana iya tsine musu. To shine Ibnu Kathir yake cewa la khilafa fi jawazi la'anil kuffari, babu saɓani tsakanin malamai dangane da tsinewa kafirai, musamman kafiran da suka mutu akan me? Kafirci. Sai ce wa qad kana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an wa man ba'dahu min al-a'immati yal'anuna al-kafarata fil qunuti wa ghayrihi. Umar dan Khattab da sauran shugabannin musulunci da suka biyo bayansa sun kasance suna tsinewa kafirai a wa'azuzzuka da kuma a cikin sallar alqunutu. Ibn Kasir ya ce fa ammal kafirul muayyanu, to amma akwai kafiri na keke da keke wanda an san shi. Shi abin da aya ta ce kafirai, kalmar kafirai ba sunan yanka ba ne na wani sifa ce. Kana da damar ka ce Allah ka tsine wa kafirai, in kai haka kai daidai, domin abin da aya ta naka na ka tsine masa.
Da kaga bai musulunta yanzu ba, lokacin da Allah ya ɗiban masa na musulunci ne bai ba. Komai Allah yana yin sa ne da ka'ida da lokaci. Wani jiya kafiri ne amma yau ya musulunta. Shi yasa Allah ya ce da sahabbai, ku ba a sannu, kuma fa da hakan take, daga baya kuka canja. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da ka karkai wa mutum gaggawa. In yau kana ganin sa dan bid'a ne bai fahimci sunna ba, kai ma kila shekara da biyu da suka wuce bid'a kake, yanzu ne ka fahimta. To kai ma inda an maka gaggawa kafin ka fahimta da baka ji daɗi ba. To da haka shi yasa wasu malamai suka ce ba a kama suna keke da keke a ce wani Allah tsine mai. A'a, kafiri dai Allah ya tsine wa kafiri, shi ya san wanda ya cancanci tsinuwa sai ya ɗauke ta ya ɗora a kansa. Ibn Kasir ya ce li anna la nadari, malamai suka ce domin ba mu sani ba bima yahtimu Allahu lahu, me Allah zai cika mai da shi a ƙarshen rayuwa, shin zai musulunta ko ba zai musulunta ba, wannan ba mu sani ba, da haka ba za mu kama sunansa mu tsine masa ba. To amma mu sani ko kafiri ko musulmi, duk wanda ya cuce ka kai a karan kanka, ya maka wani ta'addanci, kana da damar ka tsine masa. Wannan ana magana ne akan wanda bai taba ka ba. Amma mu ɗauka ga wani daga cikin mutane ya zalunce ka, ya cuce ka, ka ji ba za ka iya haƙura ba, kana da damar ka tsine masa. La yuhibbu Allahu al-jahr bi su'i min al-qawli illa man zulima. Allah ya ce ba na son a fito da mummunan magana sai dai ga wanda aka zalunta. An gane ko? To wannan matsayinsa kuma daban. Amma yanzu muna magana ne akan wanda bai taka maka ba, bai baran maka ba, amma kafiri ne. Bai taka maka ba, bai baran maka ba, amma ba musulmi ba ne. To wannan ba za ka kama sunansa ka tsine masa ba, sai dai kai kuɗin goro. Amma wanda ya taka maka ya baran ma ko ya cuce ka, ko da musulmi ne, in kaga ba za ka yafe ba, kana da dama ka ce Allah ya isa. Allah ya isa ai tsinuwa ce ita ma. To wannan daban. Ibn Kasir ya ce wa qala ta'ifatun ukhra, wasu daga cikin malamai sun ce bal yajuzu la'anul kafir al muayyani, ya halatta a tsine wa kafiri tare da kama suna. Sai ya ce wa fi qisati alladhi kana yu'ta bihi sakran fayuhadduhu, فقال رجل لعنه الله ما أكثر ما يؤتى به، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلعنه فإنه يحب الله ورسوله. Malaman da suke ganin za a iya kama sunan wani kafiri a tsine masa sun faɗi haka ne bisa ga ijtihadi, amma ba su da dalili. Bal ma dalili akasin abin da suka aikata ne. Manzo Allah ya kama sunan wasu daga cikin kafirai bayan an yi yaƙin Uhudu, wanda suka kashe masa sahabbai, suka kashe Hamza. Wannan yayi wa annabi ciwo, sai da ya koma yana kunutu yana kama sunayensu, Allahumma la wana wana, mutum biyar ya kama cikin sunan mutanen Makka. Sai aya ta sauka, Allah yana ce masa laisa laka min al-amri shay, kar ka sake, al'amarin ba a hannunka yake ba, kar ka sake kama sunan wani ka tsine masa. Duk da wannan tsinuwar da annabi yayi sai da ta ci su, amma tare da haka sai Allah ya hana shi ya ce gaba kar ya sake. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda annabi ya kama sunansa ya tsine masa sai da na ga an kashe shi a yaki, tsinuwar sai da ta ci su. To amma tun daga nan annabi bai sake kama sunan wani ya tsine masa ba, saboda Allah ya ce laisa laka min al'amri shay, al'amarin su ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. In yaga dama sai ya yafe musu, in yaga dama kuma sai ya hukunta su, domin dai lallai sun aikata zalunci. To kaga wannan akasin abin da su malaman da suka ce za a tsinewa wani da suna suka faɗa, domin annabi yayi ne an hana shi, kaga yanzu abin bai zama hujja ba, akasinsa shine hujja. To sannan akwai wani sahabi da ya kasance yana yawan shaye-shaye, ya je ya sha giya yayi mankas, a kawo shi gaban annabi a yi masa bulala, a sake shi, kuma kwana biyu ya sake sha. To wata rana da aka kawo shi bayan an masa bulala, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kai ku Allah ya tsine ma. Sai manzo Allah ya ce kar ka sake tsine masa, domin yana son Allah yana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi
A wani hadisin annabi ya ce la tu'in ash-shaytana ala akhi, kar ka taimaki shaytan akan dan uwanka, domin duk mutumin da ka tsine masa to yanzu shaiɗan ya sake samun damar ya ja shi. Domin da baka tsine masa ba shaiɗan ya iya jansa, to ina ga yanzu ka tsine masa, to yanzu shaiɗan zai fi samun dama ne ya ja shi saboda tasirin wannan tsinuwar taka. To da haka dai magana mafi inganci ba a tsine wa mutum ta hanyar ayyanawa da kama suna, sai dai bisa ga ka'idojin da muka faɗa. Sai dai wanda ya zalunce ka, sai kuma kafirin da yake cutar da musulunci umuman cutarsa ta bayyana. Amma in ba haka ba, in za ka tsine wa mai laifi sai dai kai kuɗin goro, ka ce Allah ya tsine wa maƙaryata, baka kama sunan wane ba. Domin Allah ya ce thumma naftahil fa naj'al la'natallahi alal kazibin, ko ka ce Allah ya tsine wa azzalimai. An gane ko?
Na'am.
Duk zalunci da azzalimi tsinanne ne a wajen Allah, amma kar ka kama suna.
Na'am.
To wannan shine. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya Nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Amin.
Za mu tsaya nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.